To ga dukkan alamu Tula bai rabu da kalaya ba, domin kuwa a Unguwa Uku da ke a nan birnin Kano an koka da yadda yara ƙanana suke kwana a cikin tashar ta Unguwa Uku. Ga Usman Abdullahi Umar da aka fi sani da suna Usmaniya a yayin ganawarsu da Shamsu Muhammad Kundila.
Abin da zai baka mamaki, duk inda ƙarfe 12 na dare ta yi a wannan unguwa tamu ta Unguwa Uku kan titin Zaria Road, musamman abin da ya shafi tashar Unguwa Uku da bakin titi, wallahi za ka ga almajirai 'yan ƙanana ƙanana ƙanana, wasu ba su fi shekara 8 ba, wasu ba su fi shekara 7 ba, masu girman su sune shekara 15. Aƙalla yara ne za ka gan su 'yan shekara 8, shekara 7, mafi girman shekaru a cikinsu su ne 'yan shekara 15. Wallahi sai ka tarar da sama da yara 40, 50 a wannan bakin titi, bakin rumfuna, bakin shaguna, suna kwance suna bacci.
A cewar Usman Abdullahi, sun gano cewa yara da dama daga cikinsu ba almajirai ba ne, kana da dama daga cikinsu ba 'yan asalin jihar Kano ba ne.
To abin da yake bani mamaki gaskiya, Malam Shamsu, mafi yawancinsu ba almajirai ba ne. Mafi yawancinsu za ka ji suna gaya ma wasu daga Zamfara suke, wasu daga Maiduguri, wasu daga Yobe, wasu daga ina ne. Abin zai baka mamaki, irin wa'annan yaran in ma daga nan suke, to waye ya kawo su? A wannan abin hawa suka zo wannan unguwa?
Wannan dai shi akan ce baba na ɗaka amma kuma gemu na waje. Domin a baya dai gwamnatin jihar Kano ta ce ta kafa kwamiti a bisa jagorancin hukumar Hisba wanda zai riƙa kwashe irin waɗannan yara domin mayar da su ga iyayensu. Sai dai kawo yanzu babu wani motsi akan al'amarin.
Da Allah da Annabi, hukumar Hisba ta waiwayo kan titin Zaria Road, musamman wannan unguwa ta Unguwa Uku tasha, domin a gaya za a tsaftace wannan guri, a gaya za a tattara wayannan yara, idan da yiwuwa a mai da su gaban iyayensu, a mai da su gaban iyayensu.
To masu hikima dai na cewa ai a inda aka san darajar goro a nan ake nema masa ganye.